الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين محمد بن عبد الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن سلك طريقهم وانتهج نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، يا ku ‘yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Ubangijin talikai, tare da salati da tsira ga manzo wanda Allah ya turo shi ya zamanto rahma ga talikai gaba ɗaya, da kuma yin salati da tsira bayan salati gare shi ga sahabbansa gaba ɗaya, da kuma wanda ya bi su akan tafarki na gari har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, ina makaina wasici da ku da wasiya ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda ta zo daga wajen Allah, kuma Allah ya turo da ita daga sama a kawo ta zuwa ga bayin shi gaba ɗaya. Kuma Allah ya faɗi wannan a cikin littafinsa mai girma, shine Alqur'ani: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Mun yi wasici ga waɗanda muka ba su littafi gabaninku. Wasu na iya cewa Ahlul kitabi ake nufi, amma ai ba Ahlul kitabi ɗaya Allah ya ba littafi fa gabin gabaninmu. Dukkan manzannin da an ka turo, an turo su da littattafai. Kenan wannan yana iya ɗaukar dukkan al'ummomin da sun ka gabace mu ake nufi. Bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmi, wannan wasiya ce babu wata wasiya wadda ta kai ta kyawu. Kai mamakin wannan wasiya, kai mamakin girman wannan wasiya, kai mamakin faɗin ma'anar wannan wasiya, cewa ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmi, Allah ya turo manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya turo shi, wannan da'awa ta fara a garin Makka, domin shi Balarabe ne, a can aka haife shi kuma can ya fara da'awa. Lokacin da Allah ya turo mishi wannan wahayi, Jibrilu shi ma manzo ne daga cikin mala'iku, domin akwai manzanni cikin mala'iku masu kawo wa sako, ba masu zuwa su je su yi wa'azi ba. Allah ya zaɓi Jibrilu ya kawo wannan sako ga kuma amintaccensa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suka ce shi wannan Alqur'ani ya sabka ne a cikin albaladul amin, ita ce Makka. Allah ce: "Wa hadal baladul amin." Sannan kuma wanda ya zo da shi amintacce ne daga sama, shine wato ar-ruhul amin, Jibrilu kenan, nazala bihi ar-ruhul amin. Sannan kuma wato aminus sama'i kenan, ila aminil ard, zuwa ga amintaccen ƙasa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin annabawa Allah yana kiran su suna cewa: "Inni lakum rasulun amin." To kuma shine shugaban su kenan, shi fi cancanta da wannan sifa. Kenan daga amintaccen sama zuwa ga amintaccen ƙasa, kuma a gari wanda yake amintacce, wato shine garin Makka. Allah ya tsare wahayinsa ta ko'ina. Da aka turo wannan wahayi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai zamna ba, bai huta ba, sai da ya tashi tsaye dare da rana yana kira zuwa ga Allah har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa. Domin shi aiki na Allah, da'awa da karantarwa, ba aiki ba ne wanda za a tsayarwa saboda mi? Saboda ana ba da salar. A'a, koda ka bar wannan ma'aikata zuwa wata ma'aikata, to aikin Allah yana tare da kai. Ko da ka yi ritaya, a cikin aikin Allah ba a ritaya. Shi yasa ba ku taɓa ganin makarantar Qur'ani ba an ce an yi ritaya, malam ya daina ba da karatu, sai dai idan bai da lafiya ko ƙarfin sa ya ragu, ya rinka bayar da karatu kaɗan kaɗan, ana isar da shi zuwa ga bayan Allah. Amma idan aka ce a'a, za a mai da aikin Allah kacokan ya dogara ga salary, to ranar da ba a ba da wannan wato salary din ba, ko mu ce sayar, ko mu ce biya na wata, to shikenan aikin Allah sai a dakatas. Shi yasa masu yin aikin Allah, ku shirya mayan aikin Allah, ko da akwai wanda zai taimaka muku, ko da babu wanda zai taimaka muku. Kuma ka yi daidai abin da zaka iya, wanda ba dole ba ne sai wani ya baka wani abu. Ka fitar da awa 2 a sati ka rinka karantar da mutane addini. Idan akwai wani aiki wanda kake wanda ake biyan ka, wannan ba biyan ka ba ne ake yi, lokacin ka ne da ka bayar. Amma idan ka dogara ka cokan ga biya, radda an ka janye biyan nan, yaya za a yi? Wanda makida ce, in mun samu lokaci, hanyoyin da ake son a yaƙi addini, a mayar da makarantu na Alƙur'ani da masallatai da limamai da masu kiran sallah a yi musu biya, wanda kuma biyan ba wai in ba daga ƙasashen su yake na musulunci ba, a'a, Turawa ne za su ce za mu ɗauki nauyin wannan, ko su ce wato ƙasashen mu ku ɗauki nauyin karatu mana, ko za mu taimaka muku. Sai an je an yi recruitment, daga baya sai a ce wannan abin ya wace. Kaga dama in an ce akwai kuɗi, wanda yake yin aikin Allah sai a kore shi, a ce bai iya ba, kaza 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 kaza. Da an ce babu salary, sauran sai su wace. Ko kuma su ɗauki wani mataki a rinka biyan kaɗan kaɗan, ana bayarwa wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, shikenan sai an ji daɗi, sai a ce an yanke biyan. Daga nan kaga zuciyarka tana da alaƙa da wannan biyan. To ba mu sani ba, idan aka fara yi ma limamai biya, aka fara yi ma ladanai biya, shikenan kuma sai an ka janye biyan, to za a daina kiran sallah ne, a je grève, a yi yajin aiki, a daina yin sallah, a liƙe masallatai, a yi yajin aiki, a hau tituna.
Sai an ƙare zanga-zanga an kawo biya sannan mu yi sallah da kiran sallah, ko kakana za a yi? Wannan tambaya ce kowane musulmi ya azama kanshi ita, kuma ya san amsar da zai bayarwa. Bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmi, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da yayi da'awa har lokacin da ya haji na ƙarshe, kuma hajjin sa ɗaya ne, wato hijjatul wada da ake cewa hajji na bankwana, ba ana nufin yayi waɗansu hajjoji ne kafin wannan ba. To shikenan, a ƙarshe sai yayi khutba. To wannan khutbar ita ce yau muke so mu dan tattauna akan ta, mu dan samo waɗansu fa'idodi daga gare ta, domin wannan khutba ba za a iya cewa ba kawai za a iya karanta ta gaba ɗaya a wannan wurin na khutba takaitaccen wuri ba. Sannan kuma ba za a iya koda an karanta ta gaba ɗaya ba a ce abin da ta ƙumsa na ilimi da ma'anoni da fa'idodi wanda za a iya wato gabatar da shi, domin wannan khutba ta fi ƙarfin bayanin khutba ɗaya ko biyu ko uku, ta fi ƙarfin littafi ɗaya. A'a, tana buƙatar littattafai ne masu yawa domin ta shafi abubuwa daban-daban. Amma a gurguje ga waɗansu abubuwa daga cikinsu. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya buɗe wannan khutba ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya yabi Allah subhanahu wa ta'ala. Dama haka ne yake fara bayanin sa, da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin masu sauraren hutubarsa, wanda a wannan lokaci ana cewa sun kai kusan mutum 100,000 da suka halarci wato wannan hutuba. Yake cewa: "Isma'u minni, ku saurara daga gare ni." Ku saurara, in an ce ku saurara, ma'ana ana son a ja hankalin mutane domin za su saurare shi, amma saurare irin na fahimta. Yace domin fa inni la adri, ban sani ba cewa la'alli la alqakum ba'da ami hada, tana yiwa ba zan sake haɗuwa da ku ba a cikin wannan shekara tau, fi mawqifi hada, a cikin wannan wurin. Haka ko ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai sake yin aikin haji ba. Kenan wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda ya fahimta kuma ya fahimta, wanda bai fahimta ba kuma ya ƙoƙari ya fahimci abin da ake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattauno dukkan cututtukan da duniya take fama da su, dukkan matsalolin da duk yadda za a yi a samu abin da zai sa wa al'umma ta ci gaba a duniya da lahira, duka cikin wannan khutba ya kawo shi a taƙaice. Sannan ya yi faɗa cewa inna dima'akum wa amwalakum alaikum haramun, jininku da dukiyoyinku haramun ne gare ku. Ma'ana bai dace ka taɓa dukiyar wani ba babu wani dalili na shari'a, bai dace ka taɓa jinin wani ba babu wani dalili na shari'a. Yau wagga matsala ita ce ƙasashen musulmi suka fama da ita. Yau zaka ga cewa jinin musulmi ya zan ba komai ba. Turawan su zo su kashe na kashewa, su saki bama-bamai, su kuma musulmin saura a ba su makamai, su je su iske saura suna kashe su a cikin masallatai. To kaga irin wannan, ina zancen wagga khutba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce khutbar sa ta ƙarshe da ya aikin haji, ya ce waɗanga abubuwa haramun ne. Yace ka hurmati yaumikum hadha, kamar yadda wannan yini yake da harama, bai dace ba a keta alfarmarsa. Fi shahrikum hadha, a cikin wannan wata, ashe shi ma wannan wata yana da, sannan kuma fi baladikum hadha, a cikin wannan gari. Da wannan ne malamai suka yi saɓani cewa ashhurul hurum, shin an shafe hukuncin su ba a yaki a cikin su, ko ana yaki a cikin su? Waɗansu malamai suka fi cewa tunda ya ce fi shahrikum hadha, ya nuna hukuncin su yana nan, hatta da Makka cewa yayi Allah ya halatta min ita zuwa wannan lokaci ta dawo haramun kamar yadda take. Duk da ke waɗansu malamai sun ce wannan hukuncin an shafe shi, ana iya yin yaki a cikin kowane wata, musulmi suna iya su kai hari, ba wai an kawo musu hari su kare kansu ba, shi kare kai kowane lokaci akwai shi, amma su je su yi yaƙi na hujumi ba difa'i ba. Waɗansu malamai suka ce ashhurul an shafe hukuncin su, wasu malamai suka tafi cewa in an hankalta mu cewa fi shahrikum hadha, wannan hukuncin yana nan ya tabbata. Akwai maganganu na malamai. To kenan wannan wasiya ce, musulmi bai dace ya kashe musulmi ba babu wani dalili, bai kashe wani ba, bai wani laifi ba wanda za a kashe shi. Dukiyar musulmi bai dace a taba ta ba, sawa'an dukiya ce ta mutum wanda ya aje a gidansa ko cikin banki, ko dukiya ce ta al'umma wadda aka bayar don saboda a yi ma al'umma aiki da ita. Wannan kuma shine abin da yake faruwa a ƙasashen mu, illa man rahimallah, sai 'yan kaɗan daga cikin bayan Allah waɗanda suke kwatanta adalci. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ci gaba da bayani, ya tafi zuwa ga wato wani hadafi daban daga cikin hadafi na khutbar da yake son ya isar zuwa ga bayan Allah. Yake cewa tafsili ne na mas'ala ta wato dukiya. Yace inna ribal jahiliya mawdu', dukkan riba ta jahiliya an sabkar da ita, ma'ana an saryar da ita, ta faɗi warwas. Duk wanda ya mu'amala ta riba to babu ta tashi aiki. Amma ya ce wa inna awwala riban ada'uhu fi maqami hadha, riba ta farko da nake fara karyawa to riba ammi al-Abbas, Abbas baffansa, wan mahaifinsa, ya ce to ribarsa ita nake fara zubarwa. Sannan ya ce dukkan dima al-jahiliya na zubar da su, wa inna dima al-jahiliya mawdu'a wa awwalu damin ada'uhu, ya ce dam Amir bin Rabi'a. Waɗanga mutane ne wanda suna da alaka da shi, ƴan uwansa.
Sai ya ce mu'amalar da sun kai ta dukiya da bata dace ba, ya sayar da ita. Jinin da aka zubar nasu, ya sayar da shi na jahiliya. Kun san ko me yasa aka yi haka? Saboda doka in za ta farawa, da manya take farawa. In dai doka da na ƙasa ne za ta aiki, to ba doka ba ce wannan, an yi ne mai ƙarfi ba zai bi ba, wanda bai da ƙarfi in ya samu wanda zai taimaka bai ya kuɓuta ya tsere ya tsere, wanda bai da kowa kuma la haula wala quwwata illa billah ta kama shi. Shi yasa dokokin da ake yi a ƙasashen mu na Afirka da ƙasashen musulmai ba ana yin su ba ne don saboda su zamanto doka, a'a, ana yin su ne don neman mu waɗansu wurin abinci, don saboda bautar da waɗansu. Wanda bai da kowa shikenan dole ya bi, wanda yake shi babba ne ko yana da wani, shi ba sai ya bi dokar ba. Kaga an bautar da mutane ta wata hanya ta daban. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to nashi ya fara kenan, kaga babu wanda ya zabura ya ce kaza kaza. In ana so aza doka ta yi, su waɗanda suka aza dokar su ya kamata su bi ta. Amma Turawa sai suka aza doka, sai suka tai wajen su ɗinkin duniya sun ka ba kansu veto, su ba su bin waɗannan dokoki, sun da su suna da kujerar hawan naki, shikenan saura bawa ne. Su kuma waɗanda sun kai karatun boko suka zo suka yi jagoranci a ƙasashen mu, sai suka ɗauko dokokin Turawa suka aza, su ba su bi, ƴaƴansu ba su bi, matansu ba su bi, magoya bayan su ba su bi, amma wani sai ya bi. Kaga har yanzu dai bautar tana nan, an ɗan canza mata salo da ana cewa an ba mutane independence da wane da wane. Dukkan wannan uslubi ne na esclavage, slavery, a bautar da mutane ba tare da haƙƙi ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da bayanin cewa ma'athirul jahiliya mawdu'a, dukkan abubuwa ayyuka na jahiliya, domin kalma ta ma'asir wani lokaci tana nufin abubuwa na alfahari waɗanda ake alfahari da su. To ayyukan jahiliya dama ba don Allah ba ne, don alfahari ne. Yace an sariyar da su. Sai ya faɗa illa sidana, sai sidana shine kula da sinun ne, an gane ko, sadanatul Ka'aba, masu kula da ɗakin Ka'aba, da kuma as-siqaya, shayar da aikin alhazai. Waɗannan abubuwa ne wanda musulunci ya tabbatar da su. Musulunci ba ya zo ba ne don ya ruguza dukkan abin da wani ya zo da shi, ba hushi ba ne yake da shi, a'a, abin da an mai kyau zai tabbatar da shi, wanda ba mai kyau ba ne zai ruguza shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin kuma wato abin da ya shafi watanni, wato al'umurul jahiliya, an canza lokuta tun lokacin jahiliya. Yace wato inna zamana qad istadar, zamani ya juyo, ka hay'at innaman innan nasi'a ziyaratun fil kufr. Annasi'u wani tsari ne na jinkirtawa. Idan wata mai alfarma ka wanda ba a yaki, sai wani katon kaddara in ya ci ya koshi sai ce kai wanga watan na maida shi wata na halat. In ya maida shi wata na halat, sai a je a yi yaki, ko ya ƙara ma wani wata. In sun kauce sai ce to na maido wanga shi koma na haram. Kenan in suna da buƙatar yaƙi, su ne ke halatta maka su watan da suke so, idan suna ba su buƙatar yaƙi su haramta. Allah ya hana wannan, ya faɗi cewa wannan hijjatul wada ta dawo hajji ne kenan yanzu. Da sai su kasance ma watan Zulhijja su maida shi ba watan Zulhijja ba, sai su je su yi aikin hajji lokacin da suka ga dama. Aka dawo da lokaci akan tsarin da Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan khutba yayi bayanin wani bayani na wato gaibi wanda ba kowa ya san shi ba. Yace inna shaytana qad ya'isa an yu'bada fi ardikum hada. Shaydan ya yanke ƙauna a bauta mishi, ma'ana shirka ba za ta sake mamaye jaziratul arab, tunda a wata riwaya jaziratul arab ne. Sai dai shaydan abin da yake buƙata waɗansu abubuwa da suka yi shirka ba, waɗanda in kai yi wasa suna iya kai ka ga shirka, ka kafirta ko ka fitar daga cikin addinin musulunci. Yace amma ya yarda bima tahtaqirunahu min a'malikum, abin da kuke renawa, ai dan na yi kaza makruhi na, daga nan haram, ni na aikata haram, in ni haram ni, wane yayi kaza yafi kaza, wane yayi kaza yafi kaza, don haka ni ba karamar haramci ne aikata. Daga nan sai shaydan ya samu yayi ƙoƙari ya mamaye mutane, ya sa su cikin banna. Amma shirka dai Makka da Madina su koma biladu shirk, wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma dama Allah subhanahu wataala ce al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum, bai yiwuwa addinin musulunci a murƙushe shi, sai dai kai in kai yi wasa saboda kwaɗai ko tsoro a dan ma abin da za a dan ma a halakar da kai. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan khutba yayi bayanin mata, ya ce inna linisaikum alaikum haqqa, matanku suna da haƙƙi akan ku, an gane ko, walakum alaihinna haqq, kuma kuna da haƙƙi akan su. Yayi tafsili da yadda haƙƙin ku yake akan mata, kada su shigo gidanku wanda ba kwa son su shigo, ba ku san da shi ba sai kun san da shi, kada su dora wani akan wato shimfiɗar ku sai in kunan yarda, ma'ana mutum ya zo ya zauna akan shimfiɗa ba amma san shi ba a gida, kaga ba a yarda da wannan ba. To ina ga wanda ga kawo wani ya lalata da ita mata aure a cikin gida, ko mace da bata da aure ta keɓe ɗaki tana zina, samarinta suna zuwa, tana samun kuɗi, tana biya mu iyayenta kuɗin ruwa da kuɗin wuta, takardar wuta da ta ruwa, tana ba su abinci, ana cewa abin da take yi ita ce an mai albarka. Sauran da ba sa zina ba sa shashanci sai a ce waɗannan ba su da albarka. Ya kamata mu dawo mu yi lissafi. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in matan ku sun saba muku, to kuna da damar ku buge su darban ghaira mubarrih, Bugu wanda yake ba bugu na cutarwa ba, wanda ke kumburar da fata. Ashe bugun mata da musulunci ya ce a yi, ba wani na zai zuwa ba daga Turai ko daga Majalisar Ɗinkin Duniya ko wani wanda ya karanta Turanci ya ce bugun mata a yi wannan kaskantar da mata ne, kaza kaza. A'a, kai baka san Qur'ani ba. Shi Allah shi ya sabkar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya ce mai shi ne bayani: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. To kuma sai Allah ce wadribuhunna, ku bugi mata in akwai saɓani, bai ce kowane lokaci a buge su ba. Sai kuma manzo ya fassara wani bugu ake nufi, ya kayyada shi darban ghayra mubarrih, kuma ya ce in za a bugu ba a bugun fuska, ba a bugun fuska, saboda nan wuri ne wanda yake wuri ne na kyawu na mace. To amma yanzu duk da haka, saboda tura sun ji wannan, sai suka ce musulunci ya ce a bugi mata, a bugi yara, tunda an ce in ku koya musu sallah suna da shekara 7, ku fara koya musu sallah da shekara 7, in sun kai 10 ba sa yi, ku buge su. Eh, musulunci ya ce a bugi yara, a bugi mata, addinin ta'addanci ne, wane ne wane ne. Shi wanda ya kirkira makamin nukiliya, wanda ya zo ya mamaye ƙasashen mutane tun da yammacin duniya har gabascin duniya, yayi yaƙin duniya na ɗai, yayi yaƙin duniya na biyu, yake yaɗa makamai ana karkashe mutane, shi da zakwa ce wai musulunci ya ce a bugi mace ko a yi mata kaza. Amma saboda wani dan kare haƙƙin ɗan adam shi bai ma fahimci addinin sa ba, sai ya zo ya ƙaryatar da Qur'ani ko ya yi fito na fito da littafin Allah da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma mun ji musulunci ya ce a dage su, wani irin bugu ne kai tai ma musulunci ya ce a buga? To mun ji an ce idan mutum ya daki matarsa, mutum na ɗakin matarsa babu matsala, mutum na bugun ɗansa babu matsala. To a je wannan, mun ji an ce wannan kuskure ne. To idan ana zanga-zanga a ƙasashen duniya, da na Turai da na Afirka da na ƙasashen musulmi, zaka ga 'yan sanda sun fito. 'Yan sandan nan mutane ne waɗanda an ba su formation, sun ci tuwo sun ƙoshi, sun yi formation, a ba su sanda wadda take kulki ne wanda yake an gina shi an gyara shi na bugun mutane, a ba mata kashi, a jewa musu barkonon tsoho, hayaki mai sawar hawaye, a bi su da gudu, mace tana gudu mai shekara 50, 60, 70, ana ba ta kashi har ƙarƙashin gado, a zo ana dakarta. Idan wannan mijinta ne yadda ke ta, shi ne ke biyan kuɗin haya, in gida gida ne nashi ne, shi ke ba ta abinci, shi ke ba ta ruwa, shi ke sai mata magani idan ba ta da lafiya. Shi ko wannan zai haɗu da ita saman hanya. Ba wai wani abu ba, sun fito ne ba su da makami, sun ce abu kaza da turawa sun kace ba su yarda da shi ba, an ka ba su kashi. To shi ko wannan kashin da aka ba mata, shi ko wani irin kashi ne wanda wasu ƙasashe har fyaɗe ake yi ma mata idan ana wannan a kashe su? Muna jiran amsa da halbin da aka yi musu da harsashe wanda ake cewa ba babban harsashe ba da babban harsashen. Shi wani dan kare haƙƙin ɗan adam na da wace kotu ta duniya ta halartar da wannan abin da wato jami'an tsaro suke aikatawa? To da haka ya kamata mu zamanto mun san abin da muke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan khutba ya tuna ta sai ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwan juna ne. Bai halatta ba mutum ya ci dukiyar dan uwansa musulmi sai cikin son rai, domin idan kana zarar dukiyar mutane shi ke kawo wa yaƙe-yaƙe. Sannan yayi magana akan abin da ya shafi duniya gaba ɗaya, yake cewa inna rabbakum wahid, Ubangijinku guda ne, wa inna abakum wahid, babanku guda ne, Annabi Adam. Ashe dukkan mutane asalin su gida. Sai yake cewa wato akramukum indallahi atqakum, wanda ya fi ku a wajen Allah wanda ya fi ku jin tsoron Allah, ba wajen mutane ba. Ba Allah bai ce ba inna akramakum indallahi aghnakum ba, wanda ya fi ku kima da daraja a wajen Allah wanda ya fi ku kuɗi, ko wanda ya fi ku mulki, a'a, ko wanda ya fi ku ilimi, dan in kana da ilimi baka aiki da shi, kai ba komai ba ne a wajen Allah. Sannan yake cewa wato Balarabe jaffata bai da falala akan bakin mutum, ko wanda ba balarabe ba, sai da tsoron Allah. Shi ma bakin mutum bai da wata falala akan balarabe sai da tsoron Allah subhanahu wataala. A ƙarshe bayani kan wasiya, dukiya da za a kira, yadda ake kiyaye ta, domin wani in zai mutuwa yana bakin cikin na kusa da shi su amfana da dukiyar. Yace to inna Allah qasama wasiyya li kulli warith, Allah ya raba wasiya ga kowa, wato ya raba, yayi wasiya, ya bar wato li kulli warithin nasibahu, Allah ya ba kowane warithin nasibahu, amma rabon shi cikin gado Allah ya faɗi kowa ga yadda za a bashi. Fala wasiyata liwarith, wanda duk yana da rabo cikin gado bai da wasiya. Sannan kuma wala tazuzul siyasa al wasiya fi akthar min sulusin, ko min akthar fi, wato fi akthar min sulusin, ba a yin wasiya fiye da uku cikin dukiya. In an raba dukiya kashi uku, kashi ɗaya ne, bai halatta ba a wuce haka. In ya wuce haka, sai in magada sun yarda sun ce sun yafe, ko dukiyar gaba ɗaya sun kace sun bayar, wannan tasu ce. To wannan hukumce hukumce ne na dukiya. Wannan, ya ku ƴan uwa musulmi, su ne abubuwan da ake kira al-maqasidu sit ko al-jawahiru sit ko al-khams a wajen waɗansu malamai, ko kuma wato ad-daruriyatu sit. Don al'umma ta duniya in tana son ta zama lahiya, sai ta kiyaye waɗannan abubuwa. Na farko, a kiyaye addinin mutane. Dole sai an kiyaye addinin mutane. Da zara ana taɓa addinin mutane cikin ƙasashen su, an san ba su zaman lahiya ba. Amma ana tattaunawa kan addinai, ni ina ce kana akan kuskure, kai ka ce kana akan daidai, mu zo mu tattauna mu ba juna dalilai, wannan ya halatta. Amma mu ce a'a, za mu yaƙi mutane.
Dan ba addinin mu guda ba, wannan musulunci bai da shi ba, sai akwai dokoki na hana mu yin addinin mu ko hana ƴan uwan mu da suke a cikin su yin addinin su. Nan kan dole ya zan wajibi su bar mutane su yi addinin su. A kiyaye addinin mutane, a kiyaye rayukan mutane. Yau rayukan mutane sun zan ba komai ba a duniya. Ga Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan domin su masu cewa sun kare haƙƙin ɗan adam suna suka yi makaman nukiliya da makaman da ake kashe mutane a duniya. A kiyaye hankulan mutane, a bar bayin ƙwayoyi suna shigowa ana shan su, amma manya-manyan ƙasashen su ne manya-manyan ƙasashen da ke kula da shige da fice, can ne 'yan ƙwaya suka fi yawa, ana sayar da ita, matasa suna lalacewa tun suna matasa, ba za su kai labari ba. A kiyaye mutuncin mutane. Babu dalili, babu gaira, babu sabab mutum ya zage ka, ya zagi babansa, ya zagi malaminsa, ya zagi shugaban kasa, ya zagi kowa. In an ka tambaya ce c'est la démocratie, liberté totale, ina da izinin abin da ni gadawa, wanda musulunci bai da ba. A kiyaye al'arad. Bai dace ba wani ya saru da matar wani, bai dace ba wani ya saru da wata mace wadda ba tashi ba ko ƴar wani in ba ta haska shari'a ba. Amma yau gashi nan zina ta zan ruwan sha, sun ce ma zina ƙauyenci ce. Yanzu ƙato ya auri ƙato, mace ta auri mace, shine tura suke yadawa. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yayi wannan bayani, a ƙarshe sai ya ce antum sa'iluna anni, za a tambaye ku kaina, fama antum qailun, mi za ku faɗa, wace bayani za ku bayar? Sai suka ce abinda za mu isar shine qad ballagta, ka isar da saƙon Allah, wa addaita, ai ma'ana wa addaita al-amana, ka isar da amana da Allah baka, wa nasahta al-umma, ka yi nasiha ga al'umma. Ƴan uwa musulmi, wannan kaɗan ne ɗan cirato cikin wannan khutba ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Da yawan musulmi wasu ba su santa ba, wasu kuma sun sani amma kuma su sun kai mata bincike mai kyau ba. Khutbobin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, akwai wani malami da haɗa waɗansu hutubobi da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, ya kamata a tsaya a yi bincike kansu, a karantar da al'umma, a san abin da ke cikin su na wa'azi da hikimomi da balaga da komai ta kowane fanni, saboda mu san irin abin da waɗannan hutubobi suka kumsa da irin saƙon da suke ɗauke da shi. Dan haka wani bai zakkuwa ya ce muna shi ɗan kare haƙƙin ɗan adam ne. Kafin Majalisar Ɗinkin Duniya wadda aka yi ta 1945, 1945 ne an ka yi ta. Qur'ani ya fi shekara 1000 da sabka, sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta fi shekara 1000. Wannan khutba da nake gaya muku ɗaya ne daga cikin wato abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ta fi shekara 1000. Duk wannan haƙƙin ɗan adam, haƙƙin mata, haƙƙin yara, haƙƙin rayuwa, haƙƙin wane ne, duka an yi bayanin su, amma an watsar da su. Sai a zo a ce muna kahiri kaza ya ce kaza, kahiri kaza ya ce kaza. Ba mu ce ka a ce sun ce ba. Shin mu ina mun kamar da Alqur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kan mu zamna ba mu san addinin mu ba, ba mu san maƙin mu ba, babu ranar da zamu fita cikin matsala in ba mu fahimci wannan ba. Dan ya kamata in dakanta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur ibadaka al muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رب اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, ina ganin wannan khutba ita ce ta ƙarshe a wannan lokaci. Tana yiwa nan da kwanaki kaɗan insha Allahu ta'ala za mu yin balaguro zuwa gida, sai dai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari dawon mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.